Alhamdulillahi, hadisi ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya ba mu labarin Banu Ishaq, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin cewa za su samu fatahu Rum, ma'ana za su samu fatahu Rum, za su ci ƙasar Rum da yaƙi. Amma wani abin ban mamaki, manzo Allah ya ce ba da makami ba, manzo Allah ya ce ba da kibiya ba, da menene suka yi galaba suka yi nasara? Bila ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, da la ilaha illallah wallahu akbar. Suna wannan ambato su 70,000, sai kawai ganuwar garin sai ta faɗi ta wannan gefe. Suka ci gaba da la ilaha illallah wallahu akbar, sai ganuwar wannan gefe ta faɗi. Suka ci gaba da la ilaha illallah wallahu akbar, sai ɗaya ganuwar gefe ɗaya ta faɗi. Sai suka ci gaba da la ilaha illallah wallahu akbar, da haka ganuwar garin gabaki ɗaya sai ta faɗi. Sai suka shiga garin, suka shiga ƙasan, suka yi nasara, suka yi galaba, ba tare da makami ba, ba tare da mime ba, ba tare da kibiya ba, ba tare da igwa ba, ba tare da wani makami na wane ne ba, da mine ne? Da la ilaha illallah wallahu akbar. Ina masu gajeren tunani da suke tunanin cewar zikirin Allah, ambatan Allah ba zai iya samar da irin wannan ijaba ba. Lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan ya roki Allah da ya halakar da Fir'auna, buƙatar ta biya, Annabi Musa ya yi munajaci da Ubangiji subhanahu wataala. Bayan ya yi munajaci da Allah, sai ya ce, ya Allah, ka bani wani abu da zan nuna hakikanin godiya ta gare ka bi halaki Fir'auna, saboda halakar da Fir'auna da kai zuwa gare mu. Sai Allah ya ce da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, qul la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya duba ya ce, yana tambayar kansa ne, ce, ya Allah, to ai kusan kowa ma yana cewa la ilaha illallah. Da Ubangiji subhanahu wataala ya lura da cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana so a bashi wani abu kamar a ce so special dan la ilaha illallah. Sai Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, da za a ɗora la ilaha illallah fi kafatil ukhra, fi kafatil wahid, akan ma'aunin skeli guda ɗaya, a ɗora duniya sama bakwai da ƙasa bakwai ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, fi kafatil ukhra, a cikin gefen skeli guda ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce la rajahat la ilaha illallah. Wallahi la ilaha illallah sai tarin jayi. Abinda ba ku da shi shine yaqini. Ba ku da yaqini. In baka da yaqini, ta ina zaka ga dacewa Ubangiji? Ubangiji subhanahu wataala na cewa wad'uhu khawfan wa tama'an. Ku roƙi Ubangiji kuna masu khawf, kuna masu tama'an, kuna masu yaqini. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Wa antum muqinuna bil ijaba. Manzo Allah na cewa ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da samun biyan buƙata, fa inna Allah la yastajibu min qalbin ghafilin lahi. Domin Ubangiji bai karɓar addu'an, bai karɓar zikiri, bai karɓar addu'ar mutumin da yake marafkani, mai wasa, mashagalci, bai karɓar addu'ar shi. Amma mutumin da ya imani da Allah, ya yarda da Ubangiji, ya yarda da haɗuwarsa da Ubangiji subhanahu wataala, ai da ya ambaci Allah, Allah yake amsa masa. Da ka ambaci Ubangiji, Allah zai amsa maka, zai tuna da kai, zai ja kusa da kai, zuciyarka zaka ji wajilat qulubu wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkal. Lokacin da aka ambaci zikirin Ubangiji, ayoyin Allah, abin da ya kama da haka, yana ƙara musu imani, yana sa musu rawar zuciya. Na tabbatar duk mai imani da Ubangiji ya kalli wannan jawabin da ne, sai jikin shi ya raurawa, ya san cewa lalle lalle mun yi imani da Ubangiji, mun yarda da Allah, kuma da zikirin Ubangiji babu abin da ba zai kasance ba. Babu abin da baya yiwuwa. Ba ku dai san Allah ba ne, ba ku gama yarda da Ubangiji ba ne, ba ku da hakikanin yaƙini da Allah ne, shi yasa kuke tsammanin cewa da zikirin Allah da addu'o'i ba a iya samun cimma nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewar Banu Ishaqa sun yi nasara kuma za su yi nasara, duk da yana yiwuwa a ce fi akhir zaman za su yi galaba, za su yi nasara da la ilaha illallah da Allahu akbar. Na san za su samu fa'idoji da yawa, masana za su fahimci me nake son isar, za su gane kuma cewa akwai saƙon da ake so a isa a cikin wannan. Assalamu alaika ya Rasulallah.